Wato hasadan, Annabi ya ce kowane irin hasada haramun ne, kuma takan haifar ma mutum da damuwa. Sai hasada akan abu biyu: ilimi da dukiya. Mutumin da Allah ya bashi ilimi yana karantar da al'umma, sai kai burin ina ma kai ma Allah ya baka ilimin ka karantar da wa al'umma kamar yadda yake taimakon al'umma wajen karantar da su. Wannan hasada ce, amma kuma hasada ce mai kyau. Da mutumin da ka gan shi da dukiya yana taimakon addini, ka ce, "A Allah sarki," kamar yadda mutane suke cewa Allah ya baya ba mai wuka nama, bare bare yanka, wai ba wai kaji, wai Allah baya ba mai wuka nama, kaji ya ciza. Wato ga wuka a shi ba nama yankawa. Ina ba arzikin da Allah ya ba mu wane ne ba in samu in riƙa taimaka ma addini. Wannan hasada ce, amma babu laifi a kanta. Amma duk wani hasada da zaka ma, abin da zaka faɗa kuma bayan wannan hasada ne, kuma sai ta halaka ka. Kaga wani ya sai sabon mota, ka ce, "Oh, wallahi motar nan ta birge ni, ina ma ni ma in samu kuɗi in samu in sai wannan mota." To billahi da zai hasada kake masa. Yanzu baka ki wannan motar ta yi kundin bala ta rushe ba, da za ka ji labarin washe gari an sace ta, an sace ta, to da har ruwa sai ka sha a ƙasa. To hasada bala'i ne, sai dai ita tana da wuyan magani, wanda idan ta kama zuciyar mutum kafin ya warke yana da wahala. Kaga munafinci da hasada cuta ne wanda ba su da magani, samar da maganinsu yana da wahala. Duk mutumin da ya bari cutan munafinci ta auri zuciyarsa, to da wuya in bai mutu da ita ba. Dan idan da mutum na tuba, to ina ga da Abdullahi bin Ubay bin Salul da ya tuba, irin abubuwan da ya gani akan Annabi, amma haka da munafincin shi nashi ya mutu. Ƙarshe gashi ya yi hasara. Hasara ita ma in ta auri zuciyar mutum zai wuya, sai dai ya ragu, amma ba za ka daina ba. In kuma kana so ka daina, kana jin abin na damun ka, kana ma wani hasada, abu ɗaya za ka iya, za ka iya, amma kuma yana da wahala. Shine a lokacin da ka ji kana ma wani hasada akan ni'iman da Allah ya masa, to daure ka raka faɗin alherinsa a duk inda ka je. Kai, amma dai wani dai kana dai ji dai kana faɗi yana kunci a zuciyanka, amma dai haka zaka haƙura ka danne kai ta faɗa, zaka daina wata rana. Shi yasa ne a koda yaushe duk wani alheri da na ga Allah subhanahu wataala ya ma wani bai mun ba, aya ɗaya kawai nake tuna. An ma shaidan na so ya wasa da zuciya na, in na tuna wannan ayan na gama. Sai ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah yake ba mu wanda ya ga dama. Ba shikenan ba? Kaga shaidan bai samu damar shiga zuciyan ba, saboda ba za ka rasa mutum da wannan ba ne, bai yiwuwa ne, sai dai wani yana control din nashi, wani kuma bai iya mai, amma kowa yana da ita, kowa yana da ita, sai dai wani shi yana iya mai control din nashi ya ci galaba a kanta, wani kuma bai iyawa. To kai ka zama wanda zaka iya control ɗinta ka ci galaba a kanta, kuma ka riƙa zuwa da wannan ayan cewa zalika fadlullahi, wannan wata falala ce ta Allah subhanahu wataala. Kai kanka a halittar jikinka in ka duba yatsanka, wani yafi wani, ko kuwa ko ɗaya ne? To baka gane hikima ce cewa wani yafi wani, me yasa ba a yi su duka daidai ba? To in ka yarda cewa a hannunka wani yafi wani ma, to ka yarda cewa a rayuwa ma dole wani ya fi ka. Inda Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Idan ka yarda wani ya ka gano wani ya fi ka, to kai ma kai tunani ka fi wani. Ba shi kenan ba? In ka tuna wannan shi fa huwa ajdaru Allah tazaru ni'matallahi alaikum. Shi yafi dacewa ka kure na ni'imar da Allah subhanahu wataala ya muku. A duk lokacin da kake hangen na sama da kai, to billahi lazi ka kade. Kana wani ya samu ni ban samu ba, kaza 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 kaza. Ka hango wani ya hau mota ka ce duniya rakiya, ina ga duniya na rakiya dai maka zo yi. Ka ji bala'i ba? Eh, akwai wani mutum da ya zo ana idi fa. Ranar idi kowa na dafa shinkafa da wake da nama da komai, shi ranar bai da abin dafawa. Ran shi diya biya bace. Ranar abin da yake da shi a gida wake ne, waken ma duk tsutsa ya ci. Ya ce matar shi ta dafa masa haka, kuma waken ba banja. Ya ce ki dafa mana abin da ya samu kenan. Ya ɗauko tsohon kayan shi ya sa ya tafi masallacin idi. Bai roƙi kowa ba, haka ya tafi. Matan ta dafa waken ta zuba mashi a kwano. Da ya tafi masallacin idi ya dawo, ya ce a kawo wake ya ci, dai yiwa yake je kuma ranar idi fa bala. Da ya kawo ya tsaya ya kalli wake da ya yi haka, ya girgiza kai. To sai yake tsitsince wanda kwari suka cicci din, sai yake zubarwa a ƙasa, yake zubarwa a ƙasa. Wanda kwarin ba su ci ba ya sa a baki, wanda kwari suka ci ya zubar a ƙasa. Da ya gama ci ya tabbata ya ƙoshe, kora da ruwa, sai ya shiga gida, sai ya shiga gida. Fito wanda zai sai fito kuma sai ya ga wani shi kuma wanda ya zubar din yake ɗauka yake ci a ƙasa, ya kwashe yana ci.
Ya ga wanda ya zubar ɗin masu tsutsan wanda ƙwaron suka ci, shi kuma shi a ƙasa ya ɗauka yana shasharewa yana zubawa baki. Da ya fito sai ya kalle shi ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, me ya faru?" Ya ce, "Yunwa." Sai ya daga hannu sai ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Ba za ka taɓa gane Allah ya maka ni'ima ba sai ka je ka lizimci wasu ka gane irin halin da suke ciki. Za ka gane cewa kai ashe a aljanna kake. Shi yasa Annabi ce kakka duba na sama da kai, ya zama to kullun na ƙasa da kai kake dubawa, shine zai sa ka raka gane cewa Allah ya maka ni'ima. In ba haka, billahi lazi ba za ka gode ba ni'imar da Allah ya maka ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In zaka irga ni'imar da Allah ya maka, Allah ba za ka yi irga ta ba. Ga wasu nan da dama, ka je ziyara asibitoci ka gani, ka gane cewa kawai kai ma lafiyan da Allah ya baka bai baka kuɗi ba, to wallahi ka gode ma Allah, wannan ma arziki ne. Ka je ga asibiti gashi nan mutum ka ga gaba ɗaya ma gwara ma ya mutu wallahi, a cikin halin da yake ciki, cikin wani irin hali da muni hali na abin tausayi. To amma da yake kana zaune waje ɗaya kullum kuma kana hango wani shi yayi arziki kai baka yi ba, to ka riga ka gama samun matsala kuma ba za ka yin ba. Zai wuya ku kai arzikin, dan Allah subhanahu wata'ala bai sa arziki a bakin mahasadi ba. A cikin rayuwar mahasadi babu arziki. To za ka sami irin wannan abin shine ya ci galaban mu, yasa ya hana mu musulmai kaunan junanmu. Musulmai a yau ba sa kaunan junansu. Musulmai a yau fada da junansu su ne a gabansu. Musulmai a yau ganin baya, kowa yana so ya ga bayan junansa. Yanzu akwai tarihin da na kawo na Annabi Isa, ya zo ya samu wasu mutane guda uku, yake ba mutanensa labari, ce abin mamaki da ya gani mutane guda uku wannan in ka karanta tarihin nan za ka gane cewa rayuwar da muke kenan fa. Ya same su guda uku akan sun zo sun samu wani dinari, sai ɗaya suka ce, to wannan dinarin ya kamata mu uku muka samu dinarin nan, abinda za a yi mu zauna yanzu mu ci abinci, sannan sai a zo a kakkasa me, a kakkasa dinarin, kowa ya samu nashi ko. Ya ce, to kai ka je ka siyo mana abinci, idan ka je ka siyo mana abinci, idan ka dawo sai a zo a raba me. Sai suka ba shi kuɗi ya je siyo abincin. Shi da ya tafi siyo abincin, kafin ya dawo su kuma sun kulla makirci. Ɗaya yana ganin shi kaɗai ya kamata ya samu wannan ba tare da sauran ba, sai ya kashe ɗayan kafin ɗayan ya siyo abinci ya dawo, sai ya kashe ɗayan. Ya ce shi kuma wanda zai dawo ya dawo mu ga yadda za a yi. Shi kuma da ya tafi kafin ya dawo ya siyo guba ya zuba abincin, cewa idan ya dawo ya ba su su ci su mutu, shi ya ɗauka shi kaɗai. Ba ga bala'i ba. Yana dawowa ya sa makami ya bige shi, ya ci abincin, shi ma ya faɗi ya mutu. Wannan shi ake kira 2-0 ko 3-0. Ka gani wallahi ka duba haka muke rayuwa. Kaf ɗinmu ba ma son junanmu. Kowa ya zai yi ci galaba akan wani. Yanzu kaga shi bai san makircin da so kulla mishi ba, cewa in ya dawo za a kashe shi. Su kuma san makircin da ya kulla ba, cewa zai zuba masu guba mai a cikin abincin. Shi ko yayi haka ne saboda me? Ya kashe shi, shi ya ɗauki gwal ɗin guda biyu. Ya zo ya zuba guba, shi ɗayan kafin ya dawo ya kashe ɗaya, shi kuma wannan da ya dawo ya sa ya bige shi, shi kuma ya ci abincin ya mutu. Annabi Isa ya ce haka misalin duniya yake, kaf ɗinku haka za ku mutu ku barta. Haka misalin da yake, duk gwagwarmayan ku da haukanku haka za ku mutu ku barta.